Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Yau kuma a shi kuma wannan bidiyon za mu yi bayani akan tsarin private class ɗinmu na online akan ɓangaren intermediate class. Intermediate class kuma shi ne class ɗin da yake gaba da na mai koyon Turanci daga tushe. Tsaya ku ji tsarukanmu da abubuwan da muke koyarwa, domin idan kun ji sun burge ku, kuna buƙatar su, ku shiga ku koya kuma ku samu nasara akan abin da kuke nema. So muna koyar da subordinative conjunction. Subordinative conjunction muke koyarwa, su ne mahaɗa da ake amfani da su waɗanda ya kamata a ce ka fara koya idan ka wuce level 1 na koyon Turanci daga tushe, kana son ci gaba da karatu, za ka koyi waɗannan subordinative conjunction ɗin. Sai kuma independent pronoun. Za ka koyi independent pronoun da muke da su masu matuƙar muhimmanci wanda kowa ya san su. Independent pronoun suna da matuƙar muhimmanci da sarƙaƙƙiya da kuma fahimta da kuma saurin ganewa idan har mutum ya samu wanda ya iya koyar da su yanda ya kamata, kuma dole ne sai ka koye su domin iya Turanci. To sai kuma, sorry, na faɗi subordinative, sai coordinative conjunction. Za ka koyi coordinative conjunction, su ma suna da matuƙar amfani, za ka gan su, su ma dole sai ka bi ta kansu domin me inganta koyon Turancinka, either rubutu ko kuma magana da Turanci. Sai kuma ta kansu ka iya sarrafa su yanda ya kamata. Sai kuma modal verb. Muna da modal verb da muke da su masu muhimmanci wanda kai masha Allah kowa ya san cewar dole da su ake tafiya a fannin koyon Turanci da kuma magana da sarrafa harshe a fannin Turanci. Su ma muna koyar da su da yanda za ka ƙware wajen sarrafa su. Sai kuma difference between British and American English. A cikin wannan class ɗin namu na koyon Turanci, na gaba da class ɗin koyon Turanci daga tushe, muna koyar da difference between British and American English. Muna koyar da bambancin da ke tsakanin Turancin British, wato Turancin Birtaniya, da kuma Turancin America, wato ma'ana Turancin Amurka. Wannan bambancin da ke tsakanin Turancin Birtaniya da kuma Turancin Amurka guda uku masu muhimmanci da ya kamata ka sani a matsayinka na mai koyon Turanci domin me gujewa wahalar fahimta da kuma ruɗani. To waɗannan abubuwan da kake gani su ne muke koyarwa a matakin mai koyon Turanci na koyon Turanci na intermediate class a namu private class ɗin na online. Wannan abubuwan ba ana nufin cewa kawai a faɗa maka su da kuma ma'anoninsu ba, a'a, ana faɗa maka su ne tare da yanda za ka sarrafa su wajen yin amfani da su wajen yin tambaya, ko kuma idan an yi maka tambaya ka gane wajen kai ma ka iya ba da amsa da abin ta hanyar amfani da waɗannan duka abubuwan da ka ji mun faɗa muna koyarwa a tsarin me class ɗinmu na intermediate class. To waɗannan su ne abubuwan da muke koyarwa a mataki na biyu na koyon Turanci a gare mu daga mu masu koyar da Turanci na online na AU English Academy. So kar ku manta, duk mai son yin registration zai yi magana ta wannan WhatsApp number direct kai tsaye, sai ya ce yana son ya registration na wannan class ɗin idan shi ya masa na intermediate class. Sannan kuma muna yin karatu ne na tsawon wata 2, sannan shi ma muna yin karatu ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da kuma Juma'a, kuma da misalin ƙarfe 9 na dare daidai. Shi ma kuma class ɗinsa akwai na magana daban, akwai kuma na lesson daban, wanda iya lesson ake turawa da kuma muhimmiyar sanarwa, wanda ko da mutum ya bai hau online da wuri ba ko kuma ya yi fashin kwana ɗaya, yana hawa iya darasin zai fara karo da shi, sannan ba shi da wani matsala akan wani tarkace da zai gani a group ɗin. Sannan shi kuma wancan ɗayan kawai iya magana ake yi wajen magana da Turanci da kuma amsa tambayoyi ne game da ɗalibai da suke joining ɗin wannan class ɗin. Wannan shi ne tsarinmu na intermediate class. Idan ya maka, za ka iya magana domin shiga da kuma yin karatu a tare da mu cikin sauƙi, ko kuma ƙara inganta magana da Turancinka ta hanya mafi sauƙin gaske. Muna samun tarin yabawa game da ɗalibanmu wanda muke koyarwa ta private online class. Masha Allah, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Duk mai son shiga sai ya yi mu haɗu a class.